Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Ina mai gabatar muku da shahararren fim ɗinmu mai suna Musabbabi. Wannan fim mai suna Musabbabi fim ne wanda hukuma ta ɗauki nauyinsa da kanta. Ba domin komai ba sai domin faɗakarwa da kuma nusar da mutane, musamman waɗanda suke wannan yanki na waɗanda waɗannan abubuwa da suke faruwa na kidnapping da sauransu.
In dai na kamo sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi.
Wannan fim hukuma ce ta ɗauki nauyinsa, sannan kuma hukuma ce ta faɗi yadda za a yi shi, hukuma ce ta ba da kayan aikin da aka yi shi, musamman irin bindigogin da aka yi amfani da su da kayan aiki da sojojin da aka yi amfani da su, dukkansu na gaske ne, da abubuwa na zahiri. A cikin wannan fim an ƙirƙiro dabaru waɗanda waɗannan masu garkuwa da mutane suke amfani da su wajen hanyoyin da suke bi su kama mutane.
Tara da wuraren
Da kuma dabaru waɗanda za ku iya ƙwatar kanku da taimakon Allah idan tsautsayi ya sa aka kama da ku. Saboda haka wannan fim zai yi matuƙar taimakar mutane sosai waɗanda suke a musamman waɗanda suke a waɗannan yankuna da wannan abu yake faruwa. Saboda haka ina shawarta da kira ga dukkanin al'umma waɗanda domin jimami da duba da wannan abu da yake damun arewacin ƙasarmu na kidnapping da sauransu.
What is happening in your AOR? Because I'm sick and tired.
Idan suka kalli wannan fim zai taimaka ku taya mu yaɗa shi ya je gurin waɗanda suke, musamman waɗanda suke a loko da saƙo sosai inda babu intanet da sauransu. Sannan kuma ina kira ga ilahirin gabaki ɗaya 'yan downloading, kuma ga dama ta samu gare ku wacce za ku yi sadakatin jariya ta hanyar taimakawa da yaɗa wannan fim ɗin. Ina roƙon da dukkanin ɗan downloading da ya daure ya taimaka ya siyi fastar wannan fim mai suna
Musabbabi.
Ya liƙe ta a gurinsa, ya taya mu kuma ya haɗa ta ga musamman mutanen da suke cikin wannan yanayi ta hanyoyin da za su bi su kare kansu da kuma hanyoyin da za su bi da irin maganganun da masu wannan ta'ada suke yi, yaren da suke yi wajen hanyoyin da suke bi. Za ku ji suna da yarensu da suke yarawa tsakaninsu kuma su shigo cikin al'umma su saje da su. Daga kun ji irin waɗannan yarurruka nasu kun san su ne, daga kun ga wasu alamomi da suke nunawa kun san su ne. Saboda haka wannan fim za a fara sakinsa insha Allahu gobe ranar Asabar. Ranar Asabar 25 ga wannan wata, gobe kenan, a YouTube channel ɗina mai suna Sultan Film Factory da misalin ƙarfe 8. 'Yan downloading ko kuma za mu sayar muku da fosta jibi ranar Lahadi. Saboda haka muna roƙonku da kowa da kowa ya liƙa ya sai wannan fosta. Fim ne na hukuma. Ina roƙonku da ku daure ku siya, kuma jihadi ne za ku. Idan kuka yi wannan, muna roƙon Ubangiji ya haɗa mu gabaki ɗaya a ladan. Kuma ku siya, ku yi sharing, ku tuttura wa mutane shi sosai. Duk wanda ya kalla wannan fim ɗin zai taimake shi da waɗanda suke cikin wannan yanayi.
Hello, Abba, Aisha ce za su kashe ni.
Muke roƙon Ubangiji Allah ya fitar da su, da mu da ba ma ciki muke roƙon Allah ya kare mu. To duk za mu yi amfani da wannan fim ɗin wajen ƙoƙarin samun dabarun da za mu kare kanmu.
We are talking about my daughter here.
It's not that I'm after the money.
Wassalamu alaikum, na gode. Ni ne naku a koda yaushe, Sultan Masu Barbada. Assalamu alaikum.
Musabbabi yana nan tafe.
Babura guda uku. Idan kuka je, ka tsaya inda ya kamata ka tsaya, za su kawo kuɗin. Idan sun kawo kuɗin, miliyan 5 ce, dole sai ka tsaya ka irga ta cika, sannan ka ɗauko kuɗin. A gane? Ina shikenan dai kawai in ka ɗauko kuɗin sai ka shigo daji. A gane? Sai ka tura masu baburan, sai ka tura su kai suka yi daji.
Wai shi namiji ne, ashe mace ne.
Man, aiki ya yi kyau, yau ka yi babban kamu.
Godiya nake duna. Allah ya saka da alheri.
Ka yi haƙuri, aikin mu duk ɗaya ne.
Kaji wai aikin mu duk ɗaya ne. Ta ina aiki na ya zama iri ɗaya da naka? Ku da kuke ci mai kyau kuke ci ba irin namu ba, ku ba kafin ku yi aiki ba ake baku kuɗi. Kafin ku yi aiki ake baku, kun riga kun gama cinye kuɗin ku. Mu kuma sai mun yi wahala, mun je mun kama, mun ajiye shi, kuma mu ciyar da shi, sannan a ɗauki kuɗi a ba mu. Ji tsoron Allah. Ka, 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 ka. To wani kare ne ba bara ba, da mu da kai me bambanci? Kai ba za mu sake ka ba sai an ba mu miliyan 50. Mu ma mu ji daɗin irin wannan abin da kuke karɓa.
Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah.
Nanu, ku ɗauke shi, ku kai shi can, kar ku haɗa shi da ragowar mutanen nan. Ku ware masa guri mai kyau, ku ajiye shi, ku je ku kai shi. Ka ji fa, ku ji tsoron Allah. Ka ji Allahu Ni ma na faɗa Allahu Akbar!
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Allahu Akbar! Me ka ce takama da shi bindiga? Me ka ce takama da shi daji? Ni ma daji, kai bindiga, ni ma bindiga, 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 bindiga. Allahu Akbar na faɗa. Bindiga. Kege. Kirni.
Khalid, ina fatan da ba wanda ka gaya wa.
Abba, ban gaya kowa ba.
Ka tabbata?
Ban faɗa kowa ba.
Ni fa Alhaji, wallahi Allah tsoron sharrin mutanen nan nake ji. Mutanen nan ba su da amana kwata-kwata, kada yaron nan shi ma ya tafi kaiwa kuɗin nan su je su riƙe mini shi.
Insha Allah babu da zai faru da shi. Shi yasa ko lokacin da muka zauna mitin ban bari kowa ya san wannan magana ba. Domin gwamnati ta hana kai kuɗin fansa.
To Allah ya kiyaye.
Allahumma amin. Khalid, ka ɗauki kuɗin nan ka tafi da su. Ba na son ka tafi da kowa don na san ka da janye abokai.
To Abba. Dadi, zan iya tafiya da mota ne ko kuma na hau a daidaita sahu?
Ai kai ka ji matsalar ka. Ina aje da sau ka sa kuɗi a mota ka kai, ba a son kowa ga kuɗin nan.
To.
A'a. Ɗauka ka ce.
Ubangiji Allah ya tsare min kai.
Amin.
Mai kai biyu guda biyu ɗaya. Eh, Allah mun gode maka fa. Wannan mai kai biyu ne. Ah, Allah mun gode ya kawo ciniki fala-fala. Ciniki ya yi yawa o, ciniki ya yi fala-fala. Menene wannan ba fake ba ne ya karɓa kuwa?
Mama Wasiyu.
Sannu fa.
Sannu ya kasuwa.
Lafiya lau, menene ya faru?
Lafiya lau wallahi Mama Wasiyu. Wai ba lemo ne?
Ah, akwai lemu. Lemu akwai, sai dai lemun ba sanyi kwata-kwata. Sabida wannan gari babu wuta sosai. Ba wuta. Akwai lemu ba wuta ne. Wuta ya yi cikas. Wuta ya ɓata. Wuta ya ɓata lemu fa.
Zai yi, ba damuwa, kar ki damu.
Yauwa.
Ya. Lafiya lau wallahi aboki. Ko za ta ɗan haɗa mana da biredi ne Mama Wasiyu?
Yana so biredi. Biredi ya yi tsada fa. 250 ne. Komai ya yi tsada, biredi ya yi tsada sosai fa. Ka siyi biredi. Kwana 3 biredi ya yi gagaraga. Kwana 1 biredi ya yi kekeke. Guda ɗaya zai kawo ko guda biyu?
Kawo guda biyu.
To.
Ya gani Mama Wasiyu, biredin nan ma ya gani nake zan iya cinye uku. Amma dai kawo biyun da kai.
A sai ya kawo guda uku mana, ba kuɗin sa zai karɓa ba ne ya.
Hello? Hello? Eh, na ƙaraso inda aka ce daidai gurin in zo. Eh, na siyo. Wannan hanyar da take kallo na? To shikenan.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata.
Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku yi tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Indo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai sai yunwa ta kashe ni a gidan nan ne ke?
Dama ina ce ta aiko kirana, ciwon ta yayi tsanani.
Ban gane wace ce ta yi ko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yunwa ta kashe ni ke nufi kenan. Dama ba ke duk gaba ɗaya gidan naku mahaukata ne. Baban naki mahaukaci, wata yake mahaukaciya, ga wani yanki shi wanki shi ma cikakken mahaukaci, wai ni zai tare hanya.
Haba kai, wani irin mara imani ne.
Yau zan nuna miki rashin imani, ni ne dai mara imani ko? To tashi ki tattara ki je ki koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ki koma, na sake ki saki uku yanzu yanzu nan. Yanzu nan na sake ki, tashi ki fita ko ne miki mahaukacin duka a gurin nan.
Kai, wai kai menene a gidan Modibo Hamman ne? Ba zan to kai ba? Eh? To bari in gaya maka. Abin da ka sani yana wajen ka na Modibo Hamman. Ka tattara shi ka dawo da shi kafin gobe. Wallahi ka bar gidan nan.
Shin Yahuza wane ne mai garin kaf yankin alƙaryar nan? Ka san hawa waccan kujerar ba za ta yiwu ga kowane namiji ba har sai ya iya gwagwarmayar rayuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan ai na ga ka daɗe da yi min alƙawarin wannan kujera ma ai ranka ya daɗe.
Amma na janye.
Jamsa go amma ja'e min mi yiɗa ɗum saurori Allah bo.
Waɗu munyal bappa.
Ya za a yi gida bai ƙoshi ba ka ɗau abinci ka kai dawa?
Wanne gida bai ƙoshi ba abinci dawa me duk akan me wai?
Mamiyo. Ita ɗan mai gari zai aura sai ka ɗau indo ka bayar saboda tsabar rashin tsoron Allah irin naka. Wannan fa ƴar cikin ka ce.
Naji.
Amina, kar ki rena mun hankali. Ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba? Ko kin ɗauka ban je makaranta ba ne ba? Irin reaction ɗin ke nuna akan ta zaki ringa ce min barazana yi mata?
Magana ake ta rashin haihuwarta, ba ta son kowa ya sani, amma maganar ba ta shafe mu ba.
Dala malama ki mun shiru.
Da ma kin kwantar da hankalinki, dukansu ba wacce ta ishe ni kallo.
A ƙara haƙuri.
Sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba. Ko da ke ba mamaki, allazi boko.
Ko ke me ya same ki ne? Ba ki da hankali ko? Wace irin shashanci ne wannan? Sai da fa nace ba zan zo da ke ba, amma kika matsa sai an zo. Ina ruwanki da wannan maganar?
Tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwata. Amina, na tsane ki, tsanar da baki ba zai iya furtawa.
To, in ma akwai abun da kuke shiryawa, babu abun da zai kau da wannan umarnin da na yi.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Alhamdulillah. Kai. Maman Wasiyu.
Sannu.
Wato na kula kamar duk girman karkaran nan babu tiredan da ake ciniki kamar tiredan nan take.
Ah, Allah ne ya yi, Allah ne ya kawo haka yi. Ba, Allah ne, mun gode wa Allah yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai mu da mun shigo garin nan gurin ki za mu zo muna sayan kaya.
Ah, to mun gode sosai, mun gode.
Wallahi.
Mun gode.
Bari in baki kuɗin ki, Maman Wasiyu.
Wannan kuɗi mai kyau ne.
Sabon bugu kenan.
Ba zai baka sandi.
A'a.
A ki bari shi kawai, ki bari shi kawai.
Mama Wasiyu, ki bar shi.
Da Allah in ba damuwa za mu baki ajiyar wannan jaka, da Allah za mu ɗan shiga nan.
Menene zai aje? Da kun ko kini sa, kada ka ajiye jaka tare, menene zai yi da jaka?
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Maman Wasiyu, Mama Wasiyu. Ba wani abu ba ne, kin gane? Jaka ne. Za mu shiga asibiti nan.
Kar ki damu.
Za mu duba mara lafiya. Yanzu nan za mu dawo mu ɗauka, da Allah ki ajiye mana, kin ji? Kin na san ba matsala, abba, abba, Maman Wasiyu.
Kada ka daɗe fa, ka daɗe zai bari jaka da nan ne.
Na face fa ki bar canjin ma na ban miki. Yanzu nan za mu dawo.
Kar ki damu, ba komai a ciki.
Kada ka daɗe fa, ka daɗe zai bari jaka siya nan ya tafi gida ne.
Yanzu zan dawo, yanzu nan za mu.
Na ce, Mama Wasiyu, baƙi kika yi ne?
Ina ruwanka? Ina ruwanka baba mun nan faki.
A, me ka zance munafunci kuma daga tambaya? Ai, ki daina min abin da kike min, wata ran zan miki amfani.
An yi maka menene ne?
Wata ran zan taimake ki. Wata ran zan ɗauke ki in kai ki asibiti baki da lafiya.
Kai ne baba Wasiu mu.
A'a, yo kuma ni bata kai ga nan ba.
Kai ne baba Wasiu da hakori duka goro ya lalata.
Baki wannan bakin da kika gani yana da muhimmanci in gaya miki.
Kada da Allah ka rufe shi zai yi amai.
Ta kuma naki bakin akwai gate.
Kasuwar waye? Kasuwar Dogo ce. Idan ka bi nan sai kai haka.
Na gode. Ba za ka ba mu kuɗi ba ko? Ka ƙi ka ba mu kuɗi ko? Ka gaya masa ya ba mu kuɗi.
Kuɗi babu.
Haba Ogaduna, baka ga fuskar shi ko alamar tsoro babu ba, saboda shi ma ya saba riƙe bindiga. Ina ga Ogaduna wannan kawai a kashe shi.
Ku ji tsoron Allah. Ni ma abin da na yi, yanzu na tuba, na gane, ina jin tsoron haɗuwa da Allah. Abin da mun yi babu kyau, kuma ku ji tsoron Allah. Wannan zaman da muna yi a jeji, mu koma cikin mutane mu zauna mu bar su lafiya. Don Allah ku yi haƙuri mana. Allah.
Kana so ka ce Ogaduna kenan shi baya jin tsoron Allah? Ogaduna baya tsoron Allah. Kana nufin Ogaduna baya tsoron Allah? Ai ya
Ƙarya kake yi. Mu muna jin daɗin kuɗin da muke nema, kuma kuɗin da muke samu suna biya mana buƙata. Muna yin yadda muka ga dama, yadda muke so.
In kuma ka koma ga Allah fa.
Da uwarka nake?
Gafara can banza, kalli shanayenmu da rakumanmu duk ba kuɗin muke samu ba. In ba mu samu kuɗin ba za mu kare dabbobin mu su kare haka.
Jin daɗin duniya ne wannan.
Ka rabu da shi, ba za mu ba da shi ba sai mun samu wani abu.
Ogaduna a kashe shi.
Allahu Akbar!
Ogaduna ƙyale shi, kana kashe shi aljanna za shi.
La'i, baƙin ciki ba za ka tafi ba. Za ka tafi da imani ba, matsiyaci.
Da Allah malam tambaya nake yi. Da Allah kasuwar tsamiya zan je, nan zan bi ko nan zan bi da Allah?
Wallahi ban sani ba malam.
Wannan fa kasuwar su Dogo ce fa.
Oke, kasuwar su Dogo ce?
Ba ga takalmin a hannun shi ba.
Oke.
Kaga malam, wacce hanyar zaka bi.
Na gode.
Ruwa nake nema yaro, do Allah ko zan samu bishiya.
Baba, wallahi ba ni da ruwa, ruwan da nake da shi na Dogo ne.
Na ga jan takalmi. Amma yi nan.
Na gode.
Manu.
Ba zai faɗi gaskiya ba oga, ba zai faɗi gaskiya ba, zai faɗi inda kuɗin da suke ba. A bar ni in ta jabgarsa sai ya faɗa.
Manu. Ƙyale shi haka, amma ina son ku canja masa guri. Ka ɗauke shi, ku ɗaure ƙafafuwansa a sama, kansa a ƙasa. Da kansa zai neme ka ya dinga kiran ka yana gaya ma abin da kake da buƙata.
Ku ji tsoron Allah. Ni ma abin da na yi ne, na yi ba kyau. Mun kashe mutane, mun ci amana. Shine Allah ya jarrabe ni na zuwa hannunku. Tun a duniya ina shan wahala, kuma ku ji tsoron Allah.
Don Allah ka ci. Kai, ku gashi.
Hello? Gani na zo daidai inda aka ce in tsaya. To.
Hello, Oga. Okay.
Okay. Jagwa, haji sun kawo kuɗin nan. Manu, maza maza ka je ku taho da su a irga kuɗin. Ka taho da in bai cika ba, har ka karɓa ka taho da yaron. Kai ko ma me ma ka taho da shi kawai.
Oga, miliyan nawa ne?
20 ne, ka taho da shi. Ko sun cika ka taho da shi.
To nawa ne a cikin su?
Ka san su filiyan azzalumai ne. Yanzu sai ka irga kuɗin ka ga ba su cika ba.
Mugun azalmai ma ai sa ga ba ma saurarawa. Da godiya can wallahi kwana.
A gaba ɗauki.
Gode. Ko kai dare ka nemi rana. Ya za ki yi Allah ya dora ni. Ya so mutu. Ya rabu na zan taimake ki. Taso. Muje.
Na dogon yake. Kai, taho da shi.
Je mana. Mu je. Ka karaso mana a'a. Zauna. Tashi.
Hello, Oga. Some people bring someone money. My people bring only 20 million. Okay, sir. Eh. Ai dan uwanka a cikin nan.
Wancan mai yalwar riga.
Wannan mai yalar rigar? Manu. Shi ma wannan ɗin ba za mu ƙyale shi ba saboda ɓata mana lokaci da suka yi. Ku ɗaure shi ko kwana 2 yayi. Ku ɗaure shi. Get out! Ɗaure shi! A nan aje nan za ka ɗaure shi cikin su. Shi ma saboda zai ya ba da labari in ya tsara.
Ku ji tsoron Allah.
Dan iska hawan shan kunu kake a gaban maza kake. Ka mutu wallahi.
Ɓata mana lokaci. Sai kai ma sai gobe.
Sake mu da Allah mu tafi.
Wani ka zaka ce mu gida. Duk kusan Allah ba sai yanzu. Wancan banza
Kyale shi, jawa, ƙyale shi. Waɗannan mutane fa su ne fa arziki mu, in babu su babu arzikin ba. Kuma ka zo ka ringa musu wannan dukan da Allah jawa.
Hello? Kika ce ta mutu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Indo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai sai yunwa ta kashe ni a gidan nan ne ke?
Dama ina ce ta aiko kirana, ciwon ta yayi tsanani.
Ban gane wace ce ta yi ko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yunwa ta kashe ni ke nufi kenan? Dama fa ke duk gaba ɗaya gidan na kuma mahaukata ne. Baban naki mahaukaci, wata yake mahaukaciya, ga wani yanki shi kuma wanki shi ma cikakken mahaukaci, wai ni zai tare hanya.
Haba kai, wani irin mara imani ne.
Yau zan nuna miki rashin imani, ni ne dai mara imani ko? To tashi ki tattara ki je ki koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ki koma, na sake ki saki uku yanzu yanzu nan. Yanzu nan na sake ki, tashi ki ta ƙone miki mahauka.
Wane ne mai garin kaf yankin alƙaryar nan? Ka san hawa waccan kujerar ba za ta yiwu ga kowane namiji ba har sai ya iya gwagwarmayar rayuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan ai na ga ka daɗe da yi min alƙawarin wannan kujera ma, ai ranka ya daɗe.
Amma na janye.
Jam sabu amma ja'e min me ɗin saurori Allah bu.
Waɗu mu yalba fa.
Ya za a yi gida bai ƙoshi ba ka ɗau abinci ka kai dawa?
Wannan gida bai ƙoshi ba, abinci dawa me duk akan me wai?
Mamiyo. Ita ɗan mai gari zai aura sai ka ɗau indo ka bayar saboda tsabar rashin tsoron Allah irin naka. Wannan fa ƴar cikin ka ce.
Naji.
Amina, kar ki rena mun hankali. Ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba? Ko kin ɗauka ban je makaranta ba ne ba? Irin reaction ɗin ke nuna akan ta zaki ringa ce min barazana yi mata?
Magana ake ta rashin haihuwarta. Ba ta son kowa ya sani, amma maganar bata shafe mu ba.
Dala malama ki mun shiru.
Da ma kin kwantar da hankalinki, dukansu ba wacce ta ishe ni kallo.
A ƙara haƙuri.
Sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba. Ko da ke ba mamaki, allazi boko.
Ko ke me ya same ki ne? Ba ki da hankali ko? Wace irin shashanci ne wannan? Sai da fa nace ba zan zo da ke ba, amma kika matsa sai an zo. Ina ruwanki da wannan maganar?
Tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwata. Amina, na tsane ki, tsanar da baki ba zai iya furta.
To, in ma akwai abun da kuke shiryawa, babu abun da zai kau da wannan umarnin da na yi.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.